Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, sunana Siyuda Ahmad keke na muku fata alkhairi. A yan uwa, bidiyon mu na yau mai matuƙar garaɓasa ne wanda zai baka dama connecting din wireless ko in ce wifi a dukkan inda ka je kuma dukkan inda yake buƙata. Akwai hanyoyi kala daban-daban wanda na nuna wanda ka iya connecting din wireless. Wani lokacin za ka kai tafiya, ka je airport ko kuma ka je wani restaurant haka ko kuma ka je unguwar masu kuɗi, kuma za ka ga da zarar ka kunna wireless din, za ka akwai wireless kala daban-daban a irin guraren nan. Amma kuma kai maybe ma wani wataƙila baka da data, kuma ma ka fita da ƙasar baki da musamman wanda muke a Najeriya, ka irin fita ƙasar waje haka, za ga su suna da irin wireless, amma kuma da zarar ka yi connecting wani wireless, za ga yana da. Na kawo wannan sa application guda uku wanda su baka dama kana yin connecting din dukkan wani wireless da yake buƙata. Da zarar ka na buƙatar kai connecting duk inda ka je, ka je restaurant din ne kuma ka je airport ne kuma ka je wani gida haka wanda yake da wannan wireless din, ka iya connecting ba tare da wancan wireless din ya baka wannan wireless din ba. Da zarar ka ga wannan wireless din, da zarar ka ga wannan wireless din, zaka shiga cikin ɗaya daga cikin application ɗin nan. Dukkan application din guda uku, dukkan suna da aiki iri ɗaya. Idan ka shiga ka ɗauki guda ɗaya, dukkan kowanne yana da aiki iri ɗaya, dukkan ba tare da ka ɗauki guda uku ba. Amma in ka ɗauki guda uku, dukkan za su iya yi. Maybe in ka shiga wani wireless din, za ka ɗaya ya ƙi, dole sai ka amfani da guda uku. To da zarar ka ga wannan wireless din, za ka iya shiga cikin application din, zai binciko ma dukkan wireless ne yake amfani a location ɗinka inda kake kenan. Bayan nan za ga sunan wireless din. Bayan nan kana shiga, za ga wannan application din ya baka password din wannan wireless din. Bayan za ka kwafi wannan password din, bayan sai ya koma ka connect din wireless din a cikin wayarka. Waɗannan application suna da matuƙar amfani, su taimake ka, saboda wani lokacin za ka kai tafiya ko kuma ka je wani guri haka, kuma ko da a gida kake, za ka baka data, kuma da zarar kana buƙatar ka dan yi connecting din wireless din mutane, da zarar ka shiga cikin wannan application, za su binciko ma dukkan wani wireless da ake connecting. Bayan nan ka connect din sa, ka amfani da shi a cikin wayarka. Saboda haka wannan bidiyon yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon dole mai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka tura abokanan ka wannan bidiyo mai matuƙar amfani dukkan inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, duka baki ɗaya. Saboda haka na gode. Kamar yadda na faɗa muku a farkon bidiyon, waɗannan application guda uku dukkan su suna amfani ko suna aiki a application ɗaya. Idan ka shiga kai amfani da guda ɗaya sai iya ma, amma in ka ɗauki guda uku ma, shi ma nan duk saboda tsaro ne. In ka ɗauki wannan application bai ma ba, ka yi amfani da wannan application din. Wannan application din dukkan su za su taimaka maka amfani da wannan hanya wadda aka connect wireless. Saboda haka ga yanda ake application ne yake.
Waɗannan application, kamar na faɗa muku, su ba ku dama ku nemo dukkan inda ake amfani da wireless, bayan nan kuma ga password ɗinsu, bayan nan zaka iya connecting ka amfani da shi a cikin wayarka. Dukkanin su na ajiye muku link ɗinsu wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku taɓa ku yi downloading ɗinsu. Ga dama ka yi downloading ɗin duka ukun, nan ga dama ka yi downloading guda ɗaya, dukkanin su suna yi. Da farko dai zan fara muku bayani akan wannan application mai suna InstaBridge ɗin nan, gashi nan. Shi ma nan idan na je wajen ajiye link ɗin, zan fara ajiye muku link ɗinsa. Bayan nan daga nan sai na jera muku kamar yadda zan muku bayani yanzu. To bayan ka yi download ɗinsa, kawai sai ka taɓa, sai ka buɗe wannan InstaBridge, wannan application wanda zai baka dama ka nemo dukkan wani wireless wanda ka connecting. Da farko dukkan waɗannan application kawai ka buɗe su kamar yadda ka saba buɗe sabon application, saboda kada bidiyon ya tsayi, shi yasa kowane na riga na buɗe shi. Kamar yadda kuke gani, kana buɗe application ne inda ya kawo ma, za gan su nan ya kawo ma password kala daban-daban ko kuma wireless kala daban-daban. Sannan idan an daɗe da amfani da wireless na kusa da kai, za ka sun faɗa ma adadin lokacin da aka amfani. Kamar yadda kuke gani a nan, za ga akwai wani wireless ga nan, "You are online", saboda na riga na yi connecting ɗin wannan wayar da wireless ɗina, shi yasa ya faɗi sunana, sannan kuma ya faɗa "You are online" saboda na yi connecting ɗinsa. Bayan nan za ga wani wireless a nan ƙasa, za ga 10 minutes da aka amfani da shi. Bayan nan za ka zo ƙasa, za ga wannan 13 minutes, wannan 24 minutes. Cikin su za ka iya samun wanda an riga an yi amfani da shi ko kuma a lokacin ana amfani da shi za ka connecting ɗinsa. Yanzu misali, idan kana so kai connecting da wannan wireless ɗin, wannan na ƙasa da ni, ƙasa da nawa kenan, kawai sai ka taɓa sunan wireless ɗin da ka gani. Bayan ka taɓa, kamar yadda kuke gani a nan, shine wireless ɗin zai fito. Bayan nan za ga a nan wannan wireless ɗin ba shi da password, za ga "Anyone can connect" ɗin nan ba shi da password. Idan akwai password zai faɗa ma akwai password a nan, kana taɓa za ga password. Idan ka ga password ɗin, sai ka fita kuma ka rubuta shi. Bayan nan sai ka je kai connecting ɗin wireless ɗin naka da wannan wireless ɗin da ka gani. A nan babu mai password, amma bari in gwada wannan muga. Shi ma nan "Anyone can connect" ɗin nan, bari mu ga wannan Tecno Spark 3 ɗin. Shi ma nan ba shi da password. To inda akwai password a nan, za ga password ɗin. Kana ganin password ɗin, kana taɓa, za ga password ɗin ya fito na wannan wireless. Saboda waɗannan babu password shi yasa. Sannan kuma ko da na taɓa nawa a nan, ba zai nuna min password ɗin ba saboda na riga na yi connecting. To wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata ace ka yi amfani da shi. Bayan nan application na biyu shine wannan WiFi map ɗin nan, shine zai baka dama shi ma ya faɗa ma dukkan wireless da ake amfani da shi a lokacin da kuke a duk inda kake, kuma bayan zai faɗa ma.
Password ɗin wannan waya. Nan kawai sai ka taɓa WiFi map ɗin nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, already na riga na buɗe application ɗin saboda kada bidiyon ya tsayi. To idan ka buɗe application ɗin, idan farkon buɗewa ne, za ka yana tambayar ka irin continue, allow haka da OK. To sai ka buɗe asalin yadda application. To bayan application ya buɗe maka kamar yadda kuke gani, idan ya nuno maka to haka talla ne yake baka. Bayan a can sama ga wata alamar cancel, sai cancel talla. Kana cancel talla a nan shine zaka wannan wireless ɗin ya nuno ma dukkan wani wireless da yake a kusa da kai. Kamar yadda kuke gani a nan za ga home WiFi ɗin nan. To idan kana so ka connecting da wannan wireless ɗin, kawai sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, sai ka jira zai buɗe. Bayan nan za ga wani wireless mai suna Abdul. Bayan ka gan shi a nan ƙasa za ga password ɗinsa, sai ka ɗan janyo ƙasa za ga password ɗinsa. To a nan shi wannan password ɗin ma number waya sai Abdul Malik, za ga password ɗinsa. To a nan dukkan wani wireless da yake a kusa da kai za ka iya connecting ɗinsa da amfani da wannan na application. Sannan shi ma wani wireless ɗin za ga ya faɗi sunan nawa. Bayan ya faɗi sunan nawa, za ga a nan ya riga ya connecting ɗinsa. To shi ma wannan application yana da matuƙar amfani, zai baka dama ya binciko ma dukkan wani wireless tare da password ɗinsa. Bayan wannan application na ƙarshe, ko in ce na uku, shine zai taimaka maka gano ina wireless ɗin yake a duk inda. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, shi wannan application ɗin zai tabbatar ma akan cewa akwai wireless a kusa da kai. Bayan nan kuma zai saita ma irin ɗin. Bayan nan shi ma nan kana buɗe application ɗin zai tambaye ka kan allow da kuma continue da kuma OK. Bayan nan kawai sai ka buɗe. To kamar yadda kuke gani a nan bai nuno ma akwai wani wireless a kusa da ni ba, amma inda akwai wireless da yawa a kusa da ni zai nuno mun map ɗin asalin inda wannan wireless ɗin yake. Bayan ka je kawai sai ka buɗe wancan application ɗin ko waɗancan application ɗin guda biyu. Bayan ka buɗe su shine aka connecting da wannan wireless. Waɗannan application guda uku suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce mu yi amfani da su. Ana za a je muku link ɗin su ne description da wannan comment. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma mana like, sannan kuma mana share. Na gode.